Wannan shine Ahmad XM. Ahmad XM ya buɗi baki ya ma wa Ubangiji Allah godiya da ya sa bai tashi a northern part of Nigeria ba. Cikin asalin arewacin Najeriya gaba ɗaya. Ya yi wani posting yake cewa duk lokacin da wani ya sayi abayoyin matansa da take sayarwa, tana business guda kaza, zai ɗauki wannan abayoyin ya delivering da kansa, shi zai kai delivering, zai ɗauki escort da komai da komai, ya je duk inda aka sayi wannan abayan ya yi delivery. Bayan ya faɗi wannan abin, sai suka fito suka yi ta maganganun cewar a irin tunanin mu dai, mentality namu na yan arewa, a matan shi ta mallake shi, a tana aikan shi, irin wannan abubuwan da yake zuwa mana a tunanin mu na mu yan arewa, shine abin da ya zo wasu suke ta maganganu. They don't really know that yana yin don supporting matan shi. They don't know that yana yin don supporting business nata. Mu fa arewa ne kawai zaka ga mai kuɗi ya amsa sunansa mai kuɗi, ya faɗi ya mutu, bayan shekara ɗaya kaga ana cire 'ya'yansa a makarantar da ya saka su, ana kai su wani makaranta daban, makarantar da bai kai wannan daraja ba. Dalilin shine babu ta inda kuɗi zai zo sai dai kuɗin da za a ringa taɓa, kamar yadda ya bayar example a bidiyon shi, sai dai kuɗin da ya bari za a ringa taɓawa kullum, wani ba zai shigo ba. Ta ina ne kuɗi ba zai ƙare ba? Dole kuɗi zai ƙare. Za ga mutum bayan ya mutu ya wulaƙanta, ‘ya'yansa sun wulaƙanta, iyalansa sun wulaƙanta. Kai baka tunanin ka koya matanka wani abu reasonable, abun da za ta dinga samun kuɗi da shi, wanda ko bayan kai za ta kula da family. Mutanen mu babu tunani wallahi, kwata-kwata mutanen mu babu tunani. Ya kamata ku ringa sanin irin matan da za ku aura. Kuma mata dole ku kasance masu ilimi, ku je makaranta ku koya, ku dage ku yi abin da ya kamata. Yanzu an daina auren jakuna, an daina. Please maza, ku san irin matan da za ku ringa aura, macen da ko babu kai za ta iya tsayawa, ta tsayawa familin ka. Yan uwanka baka da yakinin za su taimake ka, su taimaki iyalinka wallahi bayan kai. A cikin yan uwanka kaf wa kake da shi yau wanda he is financially strong, wanda idan ka faɗi ka mutu yau kana da yakinin zai kula ma da yaranka tamkar yadda kai zaka kula da su, ko tamkar yadda zai kula da nashi, ko kuma tamkar yadda uwarsu da ka barta da su za ta kula da su? Babu, babu, babu yadda wanda zai yi kaman uwarsu babu, wanda zai yi kaman naka babu, wanda zai yi kaman nashi babu. Ba kowa bane, akwai, but they are very rare and it's hardly ma ka gani. In kai kana da kuɗi a dangin kuma kusan kowa yana da shi that he is financially strong that zai iya yin wayannan abubuwan da ya dace. Kai wani lokacin yaran kamar samu ingantaccen karatu yana da wahala. Akwai wanda na sani wallahi 50% na experience da yake da shi akan business nashi, matan shi tana da wannan experience din. Ko yanzu ya faɗi ya mutu, wallahi za ta supporting business nan, za ta ci gaba, ba abin da zai taɓa kasuwancin. Amma mu nan mun dage sai dai mu kejin mata a gida, za mu ga keji idan ba mu canja wannan ɗabi'a namu ba. Ko wallahi kuma matan ba ku je makaranta ba kun shiga uku. Ku kuma za ku daina auren jakuna wallahi. Ku ba matan ku jari, matayen ku ku ba su jari, yan matan ku ku supporting nasu. Kafin ma ya aure ka san matan da kake so tana da zeal na yin kasuwa ko tana da zeal na yin wani abun da zai taimake ta, ko bayan kai za ta zauna lafiya da ita da iyalanka. In ba haka ba wallahi kar ka fara. Wannan shine, Allah samu dace.